Idan mutum ya nemi kai masa wasiya, to kai kuma ka gaya masa gaskiya. Kar ka ji kunyarsa, kar ka ji nauyinsa, kar ka yi masa kara. Amma ba wai ana nufin ka ci masa mutunci ba ne. A'a, cikin taushin zance da hikimar magana sai ka gaya masa aibubbukansa da suke tare da shi. Kaga shi wannan mutumin ɗabi'ar fushi ce da shi. Mai ɗabi'ar fushi kuwa sau da dama yana waye gari ya samu kansa a cikin nadama. Sau da dama mutane ba sa son sa, to amma ba kowa zai iya zuwa ya gaya masa ba. Haka yana zuwa ya ce wa Annabi, "Yi min wasiya," sai Annabi ya ce masa, "Ka daina fushi." Idan mutum ne ka sani marowaci, ya ce, "Wani, gaya min gaskiya," ka ce, "Alhaji, a daina rowa." Ko ba haka ba? Duk wani aibin da ka san yana tare da shi, in ya ce gaya min, gaya masa. Ko bai ce gaya min ba, in ka samu dama na ka gaya masa, to gaya masa gaskiya. Amma yana daga cikin ha'inci mutum ya baka damar kai masa wasiya kuma kai masa kwana-kwana. Wannan ha'inci ne, musamman masu mulki. A ce gwamna ko shugaban ƙasa ko wani sarki ya kira ka ya ce, "Malam, gaya min gaskiya," kuma ka tsaya kana wani kwane-kwane. Kai da aka baka dama ka isar da saƙo, saƙon da a sanadiyarsa za ka ceci al'umma da yawa. Amma sai ka sha mamaki, wani malamin gwamna zai ce gaya min gaskiya, ko sarki ya ce gaya min gaskiya, ko shugaban ƙasa ya ce gaya min gaskiya, amma ya ce, "Ranka ya daɗe, ai duk abin da kuke daidai ne." Wallahi ƙarya kake yi. Ka ha'ince shi, ka cuce shi, ka cuci al'umma, kuma ka ci amanar Allah. Yanzu ina makusantan shugaban ƙasa da za su je su ce masa, "Ai ba matsala, ai talakawa kullun yana, kowa kullun yana ci sau uku, 30, naira 30 ma tana kosarwa"? Wannan ba cin amana ba ce? Duk wanda ya faɗi wannan ya san fa ƙarya yake yi, shi kansa ya san ƙarya yake yi. A ina ne naira 30 take isar da mutane? A wata duniyar? To kaga in ka faɗa ne dan ka burge shugaban ƙasa, shi kansa ya san ƙarya kake. Dan duk wanda kai wa ƙarya, Allah sai ya tona asirinka ya gane ƙaryar kake, sannan kuma mutuncinka sai ya zube a idansa. Yau ministan da ya ce naira 30 ɗin tana isan mutane, ina yake? Ba duk dai dan a riƙe kujera ba ce? Ina kujerar yau? Ta tsauna. Kuma a ƙarshe an biyo shi dai ana bincikensa, kuma kaza kuma kaza. Ka ci amanar shugaban ƙasa, ka ci amanar mutanen da ka wakilta, ka yi musu ƙarya. Shugaban ƙasa baya ganin ka da mutunci, mu ma ba ma ganin ka da mutunci. Kuma dai kujerar dole ka batta. Ina yayi mutunci a irin wannan? Wani odila na wani basaraki ya taɓa ban labari, soja ne yake ban labari, ya ce, "Malam, ni odila ne na wane wane," ba zan faɗi sunan ba. Ya ce to shi kuma yana son ƙwallon ƙafa. Wata rana yana zaune a falansa, an sa ƙwallon ƙafa ana ta kallo, sai ga wasu malamai sun zo. Sai ce, "Allah ya gafata malam, wai me hukuncin ƙwallon nan?" Ko da fa da wasa yake yi, amma ya baka me dama. Sai wani malami ya hauyi masa wani kwana-kwana haka, kwana-kwana, ya ce, "A Allah gafata malam, gaskiya na ce a gaya mu." Dan Allah girma bai faɗi ba? To wani abin da zai baka mamaki, ba wai ma mai mulki ba, kila mai mulki kana neman wani abu a wajensa, kila mai kuɗi kana neman wani abu a wajensa, ɗansa baya iya gaya masa gaskiya. Ya san ɗansa yana ba daidai ba, amma da yake ɗan yana ɗan bashi na goro, ɗan yana ɗan siyo wani abu a ci a gida, amma ba zai iya gaya masa gaskiya ba. Yarinyarsa ce ta lalace take yawon banza, tana ɗan samo kuɗi tana kawo masa, ba zai iya zaunar da ita ya mata faɗa ba. Shi yasa da yawa lalatattun yara a yau yau in kana bin social media, farkon abin da suke tutiya da shi shine iyayensu su ne musu addu'a, saboda iyayen ba sa gaya musu gaskiya. Za su je su yi fasikanci, su yi iskanci, su ɗauki kuɗi su kai wa iyayensu, sai su ce, "Allah ya muku albarka." To da haka su ba za su damu da maganar ka ba, ba za su damu da zagin ka ba, saboda su iyayensu sun ce musu me? Da su a wajen su iyayensu abin da suke daidai ne. Wannan ba ƙaramin illa bace, ba ƙaramin sharri ba ne ba. Gaskiya ɗaya da zaka gaya wa ɗanka sai ta yi masa aiki na sama da shekara 60, kai tsawon rayuwarsa. Duk lokacin da zai saba wa wannan ka'idar, wallahi sai ya tuno maganarka, sai ya tuno maganarka. So da dama zaka ga waɗansu 'yan kasuwa suna faɗa, farkon wasiyar da iyayensu suka fare musu kafin su shiga kasuwanci, ko zama masu amana, kar ku taɓa kayan mutane. To wani lokaci ko ya yunƙura zai yi ba daidai ba, wannan gaskiyar, wannan faɗan da iyayensa suka yi masa, sai su dawo da shi hanya. Sidi Abdulkadir Jilani ana faɗa daga cikin karamominsa da abubuwan da ya yi na ban mamaki yana yaro ƙarami. Lokacin da aka tura shi ya tafi neman ilimi, yana yaro ƙarami fa, bai balaga ba.
Sai babarsa ta bashi dirhami 500 a matsayin guzuri, ta kulle masa a cikin kaya, ta ɓoye mai. Sai aka sa shi a cikin tawagar matafiya, kamar ka ce yanzu a kai shi inda ake hawa motar Legas, Waju ko luxurious ɗin nan, sai a sa shi a ciki, a ce da Allah a kai shi Legas. To haka aka yi masa, sai aka sa shi a cikin ayarin matafiya. Yana yaro ƙarami, amma da kuɗinsa a cikin jakarsa, shi kaɗai ya san inda kuɗin suke, dan mahaifiyarsa ta ɓoye masa su. Ana tafiya sai 'yan fashi suka tare su a hanya. Duk wanda yake cikin mota ko wanda yake cikin ayari sai ya gyara kuɗinsa ya ɓoye, wasu su jefar, wasu su ɗaga takalmi su ɓoye, wasu kaza. Babban 'yan fashin da aka zo sai ya ce, "Waye yake da kuɗi?" Kowa ya ce bai da kuɗi. Sai Abdulkadir Jilani ya ɗaga hannu ya ce, "Ni ina da kuɗi." Bayan fa an gama caja kowa, ba a ga kuɗin ba. Aka ce, "Kai yaro, kana da kuɗi?" Ya ce, "Ina da kuɗi ƙwarai kuwa." Aka ce, "Ina suke?" An zazzage jakarsa fa ba a gansu ba. Ya zo ya buɗe jakar, ya fito da kuɗin ya miƙa. Sai shugaban 'yan fashin ya ce, "Me yasa ka yaka?" Ya ce, "Baba ta ce lokacin da za ta ban kuɗin, ta ce a hirka in yi ƙarya, ta ce kar in yi ƙarya. Da haka in na ce maka ban da kuɗi, na saba wancan umarnin nata." Shugaban 'yan fashin ya ce, "Kuma yar masa da kuɗinsa, wannan yaron zai zama wani abu a nan gaba." Shine shehun da yau 'yan Kadiriya suke jingina kansu gare shi, Abdulkadir Jilani. To kaga tasirin iyaye su gaya wa 'ya'yansu me gaskiya, ko su umarce su da gaskiya, ko duk wanda ya baka damar ka gaya masa gaskiya, gaya masa gaskiya. Faɗar gaskiya, sai dai in baka iya ba, baya nufin cin mutunci, baya nufin wulaƙanci, baya nufin raini. Zagi ba shine faɗar gaskiya ba, cin mutunci ba shine faɗar gaskiya ba. Ina fata an fahimta. Ba wanda ya kai annabawa faɗar gaskiya, amma ba wanda ya isa ya ce annabi ya taɓa zagin wani. Amma cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Ka karanta kissar Annabi Ibrahim, har mahaifinsa ya gaya wa gaskiya, amma babu inda kalmar zagi ko rashin kunya ko tsagiranci ta bayyana. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati inni la ta'budu, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga duk wannan faɗa wa mahaifi gaskiya ne, amma tare da girmamawa, tare da mutuntawa. To yana daga cikin abin da yake ja kai riba a rayuwarka shine mai duk wanda zaka faɗa masa gaskiya, ka faɗa masa ita ba tare da ha'inci ba, ba tare da ɓoyewa ba. Masu hikima suka ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka kabiya. Yana daga cikin albarkar gaskiya shine tana sa ko mai ƙarya ya soka. Ko maƙaryaci yana son me? Yana son mai gaskiya. Kaga dai shi maƙaryaci ne, to ballantana kuma mai gaskiya. Tana jawo kwarjini, kaga kana ƙarami amma manya suna shayinka, saboda sun san ba a haɗa kai da kai a rashin gaskiya. Kana ba wa dukkanin wani wanda ya sha kanka tsoro, saboda kai kana ƙoƙarin kwatanta gaskiya. Ku tambayi ma'aikata a ma'aikatu waɗanda suke kwatanta gaskiya da amana. Ku tambayi 'yan kasuwa a kasuwanni waɗanda suke kwatanta gaskiya da amana. Ƙila za a ce bai yi kuɗi ba, amma yana cikin rufin asiri. Amma shi wancan mara gaskiya zai iya yin kuɗi, amma tashin gishirin andir, kumfan gishirin andir, yau zai yi kuɗi amma gobe zai sauka wallahi, kuma in ya sauka ba zai sake tashi ba. Amma a daɗe ana yi, sai gaskiya.